Wakilin ƙasar Saudiya Faisal bin Farhan, wanda ya halarci taron shiga tsakani don tattaunawa a jiya Lahadi a birnin Islamabad na ƙasar ta Pakistan ne dai ya gabatar da buƙatun ƙasashen na yankin Gulf, waɗanda suka nemi Amurkan da ta ci gaba da kai wa ƙasar ta Iran hare-hare har sai ta tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ba za ta iya ci gaba da kai wa ƙasashen su hare-hare a yanzu ba da ma nan gaba, yana mai barazanar cewa tura ta kusan kai ƙasarsa ta Saudiya bango.
Will backfire politically.
Ya ce za mu mai da martaninmu ne a siyasance, amma idan aka ƙure mu, to za a tilasta mana yin amfani da ƙarfin soji.
Military actions.
Kafin hakan dai a jiyan ne aka jiyo shugaba Trump ɗin yayin wani jawabi da yake ya bayyana cewa yaƙar da yake wa ƙasar Iran a yanzu tare da hannun Bin Salman ɗin ne, yana mai siffanta shi da gagarumin mayaƙi.
Saudi Arabia has been, he's a warrior. He's fighting with us.
Tuni dai wani masanin tsaro a jami'ar Doha ta ƙasar Qatar, Dr. Muhammad Musaffar, ya gargaɗi ƙasar ta Saudiya da ma sauran ƙasashen Larabawa na yankin Gulf da akuyarsu ta kiyayi ramar ƙasar ta Iran.
نواجه إيران الآن.
Ya ce ina muke da ƙarfin iya tunkarar Iran wacce ta gagari ƙawancen Amurka da Isra'ila? Idan har ƙasashen yankin Gulf suka kuskura suka shiga ƙawancen yaƙin da Amurka ke yi tare da Isra'ila don murƙushe Iran, to a gaskiya zan iya cewa ƙarshen su ne ya zo, ko dai bayan gama yaƙin su kasance wani ɓangare na katafariyar ƙasar Isra'ila da ake burin kafa ta, ko kuma su zama wani ɓangare na babbar ƙasar Iran da za ta mamaye su kaɗan ta yi nasara.
أي معركة تجاه إيران.
A daura da haka, duk da wannan yunkurin tattaunawar da ake, bangarori biyu na ci gaba da rura wutar yaƙin a filin daga, yadda Amurka ta tura sojojinta kimanin 2,500 zuwa yankin tekun Fasha. Kuma kamar yadda wasu majiyoyi ke tseguntawa jaridar Washington Post, dakarun kundin balon na Amurka za su yi ƙoƙarin mame wasu yankuna ne mallakar ƙasar Iran, ko kuma su aikin lalata miyagun makamanta da suka gagari jiragen yaƙin Amurka ta sama. Kafin hakan dai an je babban jami'in diplomasiyar Amurka Marco Rubio na cewa ƙasarsa na iya cimma dukkanin muradunta a ƙasar ta Iran ba tare da ta yi amfani da sojojin ƙasa ba. Tuni dai shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya soki ƙasar ta Amurka da yin harshen damo dangane da tura dakarunta ta ƙasa zuwa ƙasar tasa.
تا با آتش مدافعان ایران.
Ya ce idan kuka kuskura kuka shigo cikin ƙasar mu ta Iran ta ƙasa, to za mu ƙone ku kurmus. Dama mu kanmu mun fi gwammacewa da mu gwabza gaba da gaba da ku don mu gasa muku aya a hannu. Sai dai abin takaici, turo dakarunku ta ƙasa a daidai lokacin da muke tattaunawa da ku cin amana ne, tamkar sukar mu ne a baya bayan mun gaisa da ku mun juya.
به تو می‌زنیم.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda tsadan man fetur ke ci gaba da kawo cikas ga harkokin yau da kullum na al'umma, musamman ma a ɓangaren masu sana'o'i da kuma harkokin sufuri. Wakilinmu na Katsina Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto akan yadda hakan ke ciwa mutane da yawa tuwo ƙwarya.
A wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar kamar Katsina da Zamfara, jama'a na bayyana cewar ƙarin farashin man ya janyo tashin kuɗaɗen ababen hawa da kuma raguwar ciniki ga masu ƙananan sana'o'i. Wasu daga cikin masu sana'o'i kamar masu injin niƙa da walda da kuma masu amfani da janareta sun kuma bayyana cewar suna fuskantar matsin lamba sakamakon tsadan man, domin galibi aikin suna dogaro ne kacokan kan man. Yanzu haka suna kashe kuɗi fiye da yadda suke samu a baya. Ga ma wasu daga cikinsu.
Muna da injina na niƙa wa'inda muke niƙa da su a cikin gari. Ga shi wannan mai yayi tashin gwauron zabo. Niƙan da za ka iya ansar 200 a da, yanzu sai ka anshi 300. Wani lokaci za a kawo niƙan, dole sai an harhaɗa kuɗaɗen sannan a je a sawo mai, sannan a zo a tada a yi niƙa.
Tsadan mai ta shahi sana'o'inmu na cikin gida, kamar daga baya in ana son abu, in baka da zaka ruga ka sayo ka ebe ribar ka. To amma yanzu masu abin hawa su ma sun ƙara farashi.
A gaskiya wannan matsala ta yi shafar mu, musamman mu ɗaliban makaranta, sakamakon can baya ana kai mu 250, 300, yanzu kuma sai ka ji an ce 400, 500, kuma sai mu daɗe ba mu samu abin hawa ba.
A nasu ɓangaren, direbobin mota na cewar tsadan man ta tilasta musu ƙara kuɗin mota domin su iya ci gaba da gudanar da aikinsu, amma kuma hakan ma ya ci tira, a cewar wannan direban Musa Muhammad.
Wallahi halin da ake ciki yanzu nan dai nan zan sabuwar tasha ta Katsina, muna da mota ta kai 200 a jiye ƙasa da J5 da Homa Homa garan. Yanzu magana da ake banda ₦10,000 aljihuna. Na farko, yadda muke so fasinjan su biya, su kuma ba su da kuɗin biya. Sannan abin da za su biya, in sun ba mu kuɗin da za su biya, ba su iya kisa mutum ya sha mai ya kai su inda zai kai su. Sai da aka ƙirga ₦670,000 aka ban, amma na rantse da Allah ban shigo da 60,000 Katsina ba daga Lagos. Dan mai kawai abin da na sha na ₦470,000 daidai.
Masana tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kura na ganin cewar idan mahukunta ba su yi gaugawar samar da sauƙin farashin ba, to hakan zai iya ci gaba da jefa 'yan ƙasa cikin halin ƙaƙanikayi.
Kusan a Najeriya za a ga hukumomin sun yi kunnen uwar shegu, kamar ba abin da ke faruwa. Sun kasa ɗaukar wani mataki na kusa ko na nesa wanda zai taimaki al'umma a cikin wannan hidima. Wannan mataki yana iya kasancewa kila subsidy ne ko kuma wasu tsare-tsare ne wanda za su rage raɗaɗi na kai samar da wasu hanyoyi na transportation, ko kuɗaɗe ne za a ba mutane domin sauƙaƙe abin.
Yanzu dai mafi akasarin gidajen mai a Najeriya ana saida kowace lita akan kuɗi ₦1,500, wanda aka samu ƙarin kusan ₦700 cikin makonni 2 kacal, abin da 'yan ƙasar ke kuka da cewar ba kasafai farashi yake yin sama ya sako ba a Najeriya cikin lokaci. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har wa yau dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda ƙungiyar iyaye da malamai ta ƙasa PTA tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin yara suka buƙaci a dakatar da duk wani nau'i na ladabtarwa mai tsauri da ke cutar da rayuwar yara a makarantu da kuma dukan da wasu iyaye ke yi wa 'ya'yansu da sunan gyaran tarbiyya. Wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da rahoto a kai.
A karan farko dai shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasa, Comrade Haruna Danjuma, ya fito fili karar ta kafafen watsa labarai yana janyo hankalin iyayen yara da malamai da ke karantarwa a dukkanin makarantun da ke a faɗin ƙasar wajen daina duk wani nau'in ladabtarwa da ke cutar da rayuwar yara domin rage rahotannin duka daban-daban da ke janyo na ƙasa ko raunuka ga yara. Inda ya bayyana cewa a maimakon amfani da ladabtarwa ko tsanantawa, a riƙa yin amfani da hanyoyin tattaunawa da su domin fahimtar dalilin aikata kurakuran da suka yi da koya musu yadda za su gyara halinsu.
Ba hujja ba ne kuma baya cikin doka a kama da doka. Gaskiyan magana shine yawan a samu malami wanda ya samu horo na malanta kuma yana irin wannan, to wannan gaskiyan magana an samu kuskure. Ainihin malamin da ya samu horo a kwalejin horar da malamai ba za ka samu ya kama yaro da duka na fitan hankali ba, kowane irin laifi ne.